Saboda haka abin da muke kira ga mutane na Zamfara, ku sani daga yau duk wani, don na ji wasu waɗanda sun kafa gwamnati suna maganganu na cewa zaman lafiya ba shi ba ne, ba gaskiya ba ne. To ina kira ga tsohon gwamnati daga yau, in ya kuskure ya koma maganganu na katsalandan ga tsare-tsaren gwamnatinmu na kawo zama lafiya, to zai maganin shi wallahi. Saboda ba shi ba, da shi da yaran shi duka, duk wanda ya koma mana katsalandan akan wannan tsari na kawo zama lafiya, to gwamnati za ta yi maganin shi da gaugawa. Saboda ba za mu yadda ba da tsura, ba za mu yadda ba da abin da suke yi ya kawo halaka al'ummarmu. Hakki ne na wani in kare al'ummar jihar Zamfara. Don haka duk wanda zai zo akan wannan tsari da mun da na zama lafiya ya ce ya kawo cikas gare shi ko ya yi wata suka ta wadda za ta kawo tashin hankali da rigima a wannan jihar ta Zamfara, to gwamnati za ta ɗauki mataki. Domin zama lafiya ya kawo yau waɗanda bayan Allah mu ceci rayuwarsu. In babu zama lafiya da an halakar da su. Saka duk wanda zai zo ya ƙalubalanci abin da muke yi kenan ba masoyin jihar Zamfara ba ne, ba masoyin al'ummar Zamfara ba ne, ba mai son al'ummar Zamfara su sami zama lafiya ba ne. Wato buƙatar su don wanda ka halaka ya halaka, tunda su ba su damu kuma sun ga gwamnati. Don haka na kira gare su daga yau su sani babu wani mahaluki da zai kawo wani ƙalubale ga wannan tsari na gwamnati wanda muke yi na tabbatar da zama lafiya a wannan jiha.